An fara gudanar da jana'izar ɗaliban da suka rasa rayukansu sakamakon rubtawar ginin makarantarsu a unguwar Busabuji da ke garin Jos a jihar Plateau, Najeriya. An tabbatar da mutuwar mutane 22 a rubtawar makarantar ta The Saint Academy a ranar Juma'ar da ta gabata, a daidai lokacin da ɗaliban ke zaman zana jarrabawa. Victor Dennis ɗaya ne daga cikin iyayen da suka rasa 'ya'yansu a ibtila'in.
Yeah, I went there, I see the house collapse.
Na je na ga ginin da ya rubta mai hawa biyu. Mutane na ta aikin agaji domin ceto ɗaliban. Yarana mata biyu sun tsallake rijiya da baya, amma yarona ya rasa ransa saboda ya daɗe a ƙarƙashin baraguzai. Na ga gawarsa a ɗakin ajiyar gawarwaki.
Yeah, then come out that one. That's he get injury for head. See that one in mortuary.
Akwai waɗanda suka jikkata ibtila'in da ke ci gaba da samun kulawa a babban asibitin koyarwa na Jami'ar Bingham a garin Jos. Tuni gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya ziyarci asibitin tare da alkawarin ɗaukar matakin da ya dace.